Shekara guda kenan tun bayan da harin da wasu 'yan bindiga suka kai wa jirgin ƙasan da ke jigilar fasinja daga Abuja zuwa Kaduna, inda suka raunata kimanin mutane 20 tare kuma da garkuwa da mutum 65. A wata sanarwa da gwamnatin jihar Kaduna ta fitar a wannan makon, ta ce har yanzu akwai sauran kayayyakin wasu fasinjojin da lamarin ya ritsa da su, waɗanda kuma kawo yanzu masu shi ba su kai ga zuwa domin karɓa ba, inda gwamnatin ta sake miƙa jaje ga waɗanda harin ya rutsa da su. To sai dai a tattauna wasu da Yusuf Tijjani, Muktar Bala Muhammad, ɗaya daga cikin waɗanda lamarin ya rutsa da su, ya ce zai yi matuƙar wuya su iya mantawa da mawuyacin halin da suka shiga yayin da 'yan bindiga suka kai wa jirgin hari tare da garkuwa da su.
Abubuwan da muka gani a wannan ranar ya wuce daina mutum zai musulta shi, tunda bayan bom RPG aka dinga harba mana, aka shigo jikinmu a harba manyan-manyan bindigogi, kafin aka zo aka kwashe mu, aka je aka ajiye mu, aka tafiya da mu ta kusan kwana 4 baka yi mana tafiya fa, wanda duk jikina ba inda bai kumbura ba, kai ne, kafa ne, ba inda bai kumbura ba. Abu wanda yake ba zan taɓa iya manta shi ba a rayuwana, wanda yake in an ce mun zai faru dai muna ji ana karanta mana cewa tashin kiyama za a yi kaza, za a yi tafiya kaza. So gaskiya wannan abun gaskiya ne, ya kamata da mutane su san cewa akwai tashin kiyaman nan, tunda mun ga ta duniya tsakani ga Allah.
Kamar ku nawa ne aka tafi da ku a wancan lokaci?
E, mu 65 aka kwashe mu, mu manya mu 60, sai ƙananan yara guda biyar. So amma ɗaya ya gudu daga cikin mu kafin a kai sansanin za su aje mu a rana na uku kenan. Allah ya taimake shi ya gudu ya sha.
To wani irin zama kuka yi a tsawon lokacin da kuka shafe a hannun 'yan bindiga?
Zama ne na kunci wanda kana zaune kullum ana ce maka kafiri, zaka tashi baka da yanci, fitsari zaka je sai aka kaka da bindiga, ana tsikanka da bindiga. Kuma mafi akasari ƙananan yara ne wa'anda suke gadin namu, duk da yake akwai manya cikinsu amma ƙananan yara sun fi yawa. Ga kwari irin macizai, kunamu da sauransu, duk da yake Allah taimakin ba su taɓa cizon kowa ba. Haka za mu wuce tun da duhu yawa, wanda yake tsaye bai ganin na kusa da shi. Ibada kawai dai da addu'a da ake mana a waje shi riƙe mu. So wannan ya nuna mana cewa duk abin da mutum zai yi da Allah, tunda ba wanda yake da tunanin cewa ma zai ƙara yin numfashi da muka shiga wurin nan. Har ya zo ga wasu na mana barazanar za a yanka mu, har ran da aka zo aka mana bulala da duk mun fita da rayuwar tsakani ga Allah.
Ya rayuwa ta kasance tun bayan da ka dawo gida?
Eh to, farko dukkan shiga wannan zan gode mai yan kwamiti, Allah saka musu alheri. Amma yanzu mun dawo muna rayuwa mai wahala, da kuma wasu wanda muke tuntuɓa, muna rayuwa mai wahala na rashin lafiya. Dan ka yanzu zaka kaina yanzu ban isa na aje gashi ba a kaina, wani abu zai fito min haka ya ta sani ciwo da sauransu.
Rauni ka samu a wajen koko me?
Kawai wani abu ne gashi ne yake fito min, ba da mana aje gashi. Muna ta shan magunguna nan ma sakafi na za ta shan magunguna. To ni gaskiya asibitin ma da nake zuwa nesa na kaina da kaina, saboda yanayin kuɗi kuma da yanayin ƙwayoyin da ake bani ma nake tunanin kasu su kashe min hanta, shi yasa kawai na tsaya na haƙura kawai.
Babu wani taimako ne da kuka samu daga gwamnati a lokacin da aka sako ku?
Tun da muka dawo ba wani wanda ya taɓa taimaka min daga suka kaina sai abokina. Gwamnati ba abin da ta bamu, ko jaja ma ba su zo mana ma balle ma su taimaka mana ba.
Amma ga gwamnatin ko a sanarwar da ta fitar tana jajantawa waɗanda al'amarin nan ya faru ai.
Kamata ya ce a matsayin su na gwamnati lokacin da muka zo zawo su zo su jajanta mana, su kawo mana taimako, especially mara ƙarfin cikin mu, ko abinci ma aka baka ai an taimake ka.
Ba kwa rukunin waɗanda aka ce sun gana da shugaban ƙasa ne lokacin da aka sako su?
Mu ne shugaban ƙasa yan shi ma na ND bayan an anso mu da kwana ɗaya.
Kuma babu wani abu ya muku?
Gaskiya ba wani abin da ya mana. Mun dai san an ba mu jallabiya, kristan yan uwanmu an ba su wando da t-shirt da hula, shikenan fa. Sai anti malaria da aka ba mu a nan da drip da aka sa mana aka mika ma ni yan uwanmu. Bayan wannan ba wani abu da aka mana. Ina ga gaskiya, wanda yake so zai taimake ka sai a ce ai kaga firar gamman an baka wani abu. Ina ƙara faɗi, ba wanda ba mu kwandala, babu wanda ya ba mu. Wannan ma ina daji mata ta haihu asibitin gwamnati sai da ta biya kuɗi, ko ba a fi mata ba.
Me kuke fatan su gani daga gwamnati yanzu?
Mu dai al'amarin mu na hannun Allah kawai, da wanda suke taimaka mana kawai, Allah ya ƙara masu ƙarfin ƙara taimaka mana.
Barista Muktar Bala, ɗaya daga cikin waɗanda harin jirgin ƙasa ya rutsa da su kimanin shekara guda kenan a Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.